Idan mace za ta assasa makaranta, mu a ce mu inganta makaranta, dan me ba za mu iya yi ba? Wallahi in mun saka mu za mu iya. Kai alaran ma an nutsar da Karuna, an nutsar da dukiyar Karuna. To ya waɗanda suka ce da ina ba a ce sun samu abin da Karuna ya samu, su aka kwashe da su alarama.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Yawa. Sai ce me? Tazarce, tazarce, tazarce alarama.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة
Saboda haka lil muttaqin. To yanzu ga Karuna an nutsar da shi, an nutsar da dukiyar Karuna gaba ɗayanta. Wasu malamai suka ce Karuna shiryawa yayi zai yi wa Annabi Musa sharri. Kawai ya ba karo kuɗi, ya ce ki bari sai Annabi Musa yana wa'azi ki zo ki ce yayi zina da ke. Ana yi wa malaman sunna sharri ko ba musu sharri? To su Karuna ne suka fara shiryawa. To ga Karuna an nutsar da shi. Allah ya ce fa asbaha allazina tamannaw makanahu bil amsi. Waɗanda jiya-jiyan nan suke buri ina ma a ce suna matsayin Karuna saboda dukiya da suka ga ya samu, sai ga ya sun wayi gari ya kuluna suna cewa wai ka annallaha yasudu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Wannan ce kadai ta zo da min ibadihi, ba a sa lahu a gaba ba. Min ibadihi sai aka ce wa yaqdir. Sauran sai da ce min ibadihi wa yaqdiru lahu, ko yasudu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, babu min ibadihi. Ita wannan ita kadai ta zo da wannan siga. Malamai suka ce wai ka anna, malamai sun mata maganganu har wajen guda bakwai. Wasu malamai suka ce ismu fi'ilin ne, wato litta'jib, wato suna mamaki ne, suna faɗin magana a cikin mamaki. Wasu malamai suka ce a wai din ita kadai ce litta'jib, ka annan tana nan a matsayinta wato na tashbihi. Wasu malamai suka ce wai din litta'jib ce, amma ita ka annan wato littanaddum ne, wato faqalu muta'ajjibina nadimina, suna masu nadama kuma suna mamaki, suna cewa lalle Allah madaukin sarki yabsutur rizqa, yana shimfida arziki liman ya sha'u ga wanda ya ga dama, wa ya qadir kuma yana kuntatawa. Yanzu sun gane akwai da babu dukan daga wajen waye ne, daga wajen Allah madaukin sarki ne. Sai suka rinka cewa wai ka annahu la yuflihul kafirun, suna mamaki, suna masu nadama abin da suka yi a baya, suna cewa lalle kafirai ba sa rabauta. Sai Allah ya ce to ya ku bayin Allah ku saurara, akwai masu son tafiya aljanna a cikin ku? Ba ku an samu ba mutanen Bidda, kuna son tafiya aljanna? Akwai masu son tafiya aljanna? To mu ba mu raba aljanna, sai dai mu faɗa muku yadda ake a samu. Malaman bid'a suke raba aljanna, amma aljannar bogi. Mun je wa'azi ƙasar wato ƙasar Ivory Coast, Cote d'Ivoire, a Abidjan. Muka samu wani malamin bid'a ya je yayi wa'azi, an taru. Bayan ya gama faɗin karamomin kakanninsa da sauran waliyai da shehunnai, sai ya ce to daga nan abin da ya kai nan duk na gafarta muku, kun zama yan aljanna. Ku kuma wa'anda ke nan ku yi haƙuri sai bari in Allah ya dawo da ni. Kai wa'anda aka ce an gafarta musu suka rinka tsalle suna ihu sun zama yan aljanna. Su kuma wa'anda ke nan gefen suka rinka faɗuwa ƙasa suna kuka suna mun bani mun lalace mun shiga uku. An zo ana ba su haƙuri, ana yi haƙuri, abun rabo ne, rabo ne. Kawai saboda an mai da mutane sakar kai. Wai da an ce maka wai an ma alƙawari sai ka ce ɗaki a hotel. Kuna son tafiya aljanna? Duk mai son tafiya aljanna ya ce Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce to ga wa'anda yake ba aljanna. Allah ya ce tilka darul akhirah, wancan gidan na lahira, gidan aljanna in ji Allah mai aljannar. Allah ya ce naj'aluha, muna sanya ta ne lilladina la yuriduna uluwan fil ardi, ga waɗanda ba sa neman ɗaukaka a bayan ƙasa, ba sa girman kai, ba sa jiji da kai, ba sa alfahari. Idan kana son samun aljanna, zama mai sauƙin kai, mai kankan da kai, mai tawali'u ga Allah. Naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, sannan ba sa banna a bayan ƙasa, ba sa shirka, ba sa bid'a, ba sa zina, ba sa shan giya, ba sa luwadi, ba sa kisan kai, ba su annamimanci, ba sa munafurci, ba sa ha'inci, ba sa algus, ba sa cin riba, ba sa kisan kai, ba sa ta'addanci, ba zina, ba luwaɗi, ba maɗigo, ba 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 ba.
Duk wani abin da ɓanna ne musulunci bai yarda da shi ba, sun kaurace mashi. Babu ce maka yi abin da ka ga dama kawai zaka tafi aljanna. Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani khalifatu Tijani yuhibbuni bila tiwani li mahabbati sayyidil adnani. Ah, mu ba mu raba ta arha. Mu abin da muka ce naj'alu halil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen ƙwarai yana wajen masu tsoron Allah. Izhar fi dunya yuhibbuka Allah wa zahar fi ma aidin nasi yuhibbuka an-nas walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai wa mutanen Bidda in sun yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Me Allah zai kara musu da shi alarama? Kitabuhu misik
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس.
wa fi zalika fasil mutanafisun. Wannan gari na Bidda Allah ka bulbulo masa albarka. Wannan gari na Bidda Allah ka taimaki sunna a cikinsa. Allah ka ɗaukaka tauhidi. Allah ka ƙasƙantar da kafirci, ka ƙasƙantar da shirka, ka ƙasƙantar da bid'a. Ya Allah, masu taimakon addini a wannan gari Allah ka taimake su. Allah ka ƙara arzikinsu. Allah ka bunƙasa dukiyarsu. Allah ka tsare rayuwarsu da lafiyarsu. Allah ka tsare musu zuri'arsu. Maluma da ke yi wa sunna aiki suna karantar da addini, Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka sa albarka wa zuri'arsu. Shugabanni na wannan ƙasa masu yin adalci, Allah ka taimake su, ka ƙara taimakon su. Wayanda suke zalunci, in masu gyaruwa ne ka gyara su, in ba masu gyaruwa ba ne Allah ka kauda mana su. Matasan mu Allah ka ƙara musu son sunna, Allah ka ƙara musu kishin addini, Allah ka ƙara wadata su, ka buɗa musu ƙofofin arzikinka. Mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Allah ka raba su da dakon banza da haihuwar 'ya'yan banza. Allah ka sa su haifi 'ya'ya wayanda za su amfani addini. Matalauta cikin mu Allah ka wadata su. Wayanda mazajensu suka fanɗare Allah ka shirye musu da su. Wayanda ƴaƴansu suka fanɗare Allah ka gyara musu su. Allah ka ƙara wannan ƙasa albarka. Allah ka ƙara taimakon sunna da masoya sunna. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, Allah saka alkhairi, Allah kai malam gidansa lafiya. Sannan wannan ƙasar da aka yi yanzu nan, duk wanda ke son shi ya zo yanzu ya same shi an buga yana ƙasa. Wannan ƙasar da malam ya yi yanzu da wancan ma da aka yi, duk wanda ƙasar da aka yi aka gama yau ɗin nan akwai shi yanzu yanzu nan da zafi zafin sa sai a yi shi gida a ji sauran Allah samu dace. Da Allah a saurara masa mu ji nawa aka samu a yi wannan taimakon don gobe a ci gaba da dorawa insha Allah. Za mu kira Malam Awal Bidda ya yi godiya da kuma rufe da addu'a gaba ɗaya, kamar ko da rufe da addu'a. Malam Awal Bidda, bismillah. Da Allah sa ya sai mu ji kuɗi ya gaji ku tambayo mun sun kidaya. Wannan ƙasar da aka buga akwai shi yanzu nan, wannan ƙasar ɗin akwai shi yanzu, kowa zo saya sai wuce da shi. Malam Awal, bismillah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, babban malaminmu da ya zo ya ƙarar da mu, Allah ya ƙara mishi bayani, Allah ya ba shi lafiya na jiki da na ƙwaƙwalwa da ainihin basira, Allah ya ƙara ɗaga shi, dama ya ɗaga shi, ya ƙara ɗaga shi. Mu kuma Allah ya sa mu cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. To yan uwa, don Allah gobe ma ƙarfe 9 za a fara lancin da aka ce na makarantar na a Gwajigi. Gwajigi kowa san wurin, insha Allah ana son kuma a haɗu wurin dan ƙarfe 9 kowa ka gurin motsa kuma a cigaba da walima da aka saba insha Allah. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yanzu aiki ya kawo ga wasu saboda tafiya shi malaminmu yanzu za mu gabatar da shi domin shi ne babban bako na wannan taro. Allah ya saka da alhairi. Malam yanzu aiki ya kawo gare ka, Sheikh Muhammad Kabiru Gombe rahimahullah. Malam tafaddal. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. To Allah ya to ga alaran mai gabanin malam ya hau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا همات الإسلام حراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah maɗaukin sarki, wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan makaranta, wato makaranta ta musulunci, wato makarantar wato Hayatul Islamiyya, ba don komai ba sai saboda ƙaddamar da gidauniya ta neman gudunmuwa domin faɗaɗa wannan makaranta. Wannan abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk lokacin da aka ce ana magana kan makaranta, to ana magana ne kan ilimi. To duk lokacin da magana ta zo kan ilimi kuma, to magana ta girma, ta zama babban magana. Domin ilimi shine babban abin da Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka ɗan adam da shi. Dalilin da ya sa ɗan adam ya samu ɗaukaka, wato ilimi shine ya ba ɗan adam ɗaukaka. Domin ilimi shine abin da ya ɗaukaka ɗan adam hatta akan mala'iku. A sanadiyar ilimi ne Allah maɗaukin sarki ya umarci mala'iku da su yi wa annabi Adam sujada. Da wannan ne malamai suka ce ɗaukakar ɗan adam gaba ɗayanta cikin ilimi take. Ba a kiran mutum musulmi sai ya san musulunci. Yadda ka san ba za a ce maka direba ba sai ka iya tuka mota, ko? Ba a ce maka mason sai ka iya gini, ba a iya ce maka kafinta sai idan ka iya aikin kafintancin. To haka ba a iya ce maka musulmi sai idan ka iya musulunci. Idan baka iya musulunci ba, ko an kira ka musulmi an ɓata ma lokaci ne. Aljanna tana da girma, tana da faɗi ƙwarai da gaske. Alƙur'ani mai girma ya ce faɗin aljanna kaman faɗin sammai a haɗa da ƙasa. Shi yasa Ƙur'ani mai girma bai yi magana akan tsawon aljanna ba, saboda tsawon ba za a iya ambata ba, amma faɗin da yake shine ƙarami, shi kaɗai Ƙur'ani ya ba da labari a kansa.
Allah madaukin sarki ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Allah madaukin sarki ya ce wasari'u, ku yi gaugawa, ku yi sauri, ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga wata gafara daga wajen Ubangijinku, wa jannatin, da wata irin aljanna. Aljanna sai Allah madaukin sarki ya ce arduha, wato arduha samawati wal ard, wato ba ambaci duluha ba, sai aka ambaci arduha, fadinta. A ka'ida in abu yana da tsawo yana da faɗi, to tsawon yakan fi faɗin, ko ba haka ba? To tsawon ba zai ambatu ba, sai Allah ya faɗa mana faɗin shine wanda hankalinmu zai iya kamawa domin shine ƙarami. Sai ya ce faɗin aljanna kaman faɗin sammai da ƙasa. Idan aka ce faɗin sammai da ƙasa, ba za ka iya gane ya faɗin yake ba. Sama ta ɗaya ita ce ƙarama akan sauran samman. To amma ita kanta sama ta ɗaya, rana a ina take yawo? A nan sama take ko? Wata a sama, taurari duka ina suke? Duka a cikin sararin samaniya suke. Rana da muke daga kai muna kallanta ta fi wannan duniyar da muke ciki girma. Da za a ce a sauko da ita, ba za ta samu inda za ta zauna ba, duniya ba za ta iya ɗaukanta ba don ta fi duniyar girma. Wannan rana da muke ganinta a sama, me yasa muke ganinta kaman karama? Saboda tana nesa da mu ne. Wai ita ma ba nesa take sosai ba, dan tsakaninmu da rana duka duka mil miliyan 92 ne tsakaninmu da rana. Saboda haka ba ta yi nesa da yawa ba, shi yasa muke iya ganinta da ɗan girma girma. Yanzu taurari da muke gani cikin sararin samaniya, akwai tauraro guda ɗaya wanda ya ninka wannan duniyar da muke ciki sama da sau miliyan 1, kuma tauraro ne guda ɗaya. Me yasa muke ganin shi ɗan ƙarami? Saboda yana sama sosai. Rana da za a ƙara shiga sama da ita, akwai inda za a kai ta ba za mu iya hangenta ba, saboda yawa da faɗi da sama take da shi. Taurari da kake gani cumbus a sararin samaniya, banda Allah ba wanda ya san adadin su. Malaman kimiyya, astronomers, masu bincike akan sararin samaniya sun gano akwai galaxies galaxies a sararin samaniya, sama da galaxy sama da biliyan 100 a cikin sararin samaniya. Ba miliyan ba, biliyan bilba, sama da biliyan 100. Wayannan galaxy sama da biliyan 100, kowane galaxy ɗaya akwai tauraruwa, wato sama da tauraruwa biliyan 100 a cikin shi. Cikin taurarin akwai wacce ta ninka duniyar da muke ciki sau 100. Irin wayannan taurarin sai ka haɗa kaman biliyan 100 su tada galaxy guda ɗaya. Galaxy galaxy ɗin kuma suna nan cikin sararin samaniya, banda Allah ba wanda ya san iyakarsu. Su ma galaxy galaxy ɗin suna cikin wasu super galaxies. Misali, duniyar mu tana cikin abin da ake cewa solar system. To solar system ɗin gaba ɗaya idan ka ɗauke shi, yana cikin wani galaxy da ake cewa Milky Way. Shi Milky Way ɗin karan kansa yana cikin wani super galaxy da ake cewa Local Group. Shi kansa Local Group ɗin yana cikin wani super super galaxy da ake cewa Cluster. Banda Allah ba wanda ya san girman sararin samaniya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talaka a gidan aljanna, talaka fakiri wanda yafi kowa talauci a aljanna shine wanda za a bashi faɗin gidansa kaman faɗin girman duniya sau 10. Wannan shi yafi kowa talauci a aljanna, shine mai gida dan ƙarami. Kai da ake tsammanin zaka je da wurin Allah ya da to kai faɗin gidanka ya faɗin yake, banda Allah babu wanda ya sani. To duk wannan faɗi da kuka ji aljanna tana da shi, fegi 50 by 50 da Allah ya tanada domin a aji jahili babu a ciki. Jahili ko kwara ɗaya tallintar babu a cikin aljanna. Tsakanin gidan jahili da gidan kafiri, malamai suka ce suna maƙwabtaka ne da juna, kuma babu katanga a tsakaninsu. Saboda haka jahili ya crossing border daga gidan shi ya fada gidan kafirci abu ne mai sauƙi, abu ne da bai da wahala. Kenan wannan yana nuna mana muhimmanci da girma da ilimi yake da shi. Malamai suka ce daga inda za ka gane ilimi yana da kima, yana da girma, yana da daraja, kowa a duniya yana so a siffanta shi da ilimi, saboda siffa ce ta wa? Siffa ce ta Allah, siffa ce ta annabawa. Kowa a duniya yana so a ce masa malam. Yanzu da za ka ga mutane guda biyar suna tafiya, sai ka ce ala gafarta malam, gaba ɗayan su za su waiwayo. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk jahilcinsa, kuma duk jahilcin mutum ka ce masa malam zai ji daɗi. Da za ka samu kungurmin jahili ka zo za ku gaisa ka ce ala gafarta malam, sai ce almajiri dai, almajiri dai, kuma ƙarya yake a cikin zuciyarsa ya ji daɗi. Ko bai ji daɗi ba? To amma mutane guda 10 suna tafiya sai ka ce jahili, akwai wanda zai wayo?
Ko da shine shugaban jahilai na ƙasa ba zai yadda waiwayo ba, saboda shi bai yadda shine jahilin ba. Jahili da za ka matso kusa da shi ka taɓa shi ka ce kai da kai nake, ya ce wa? Ka ce kai ni ne me? Ka ce jahili mana. An yi dunkula hannu sai baka one blow. Kenan siffa ta jahilci siffa ce da babu wanda yake santa, babu wanda yake ƙaunarta, duk da cewa kuma mutane suna da ragwantaka, ba su da himma wajen neman me? Wajen neman ilimi. To kenan idan har muka gano wannan, za mu gane cewa ilimi duk irin muhimmancin da aka ba ilimi, ilimi ya cancanta a bashi fiye da wannan ilimi din. Mu al'umma arewacin Najeriya, daga cikin babban matsalar da muke fama da ita shine ba mu ba ilimi muhimmanci. Mai dama dama shine wanda yake iya kashe kashi 15% na abin da yake samu wajen karatun 'ya'yansa. Wannan mai dama dama kenan. Ɗansa ya nemi ilimi ya kashe 15% na income ɗinsa akan karatun ɗansa, to wannan mai dama dama ne. Mu ba na muka iya kashe kuɗi ba. Mu inda muka iya kashe kuɗi, ka bashi sai ya ga wata yar bazawara, yar dirariya mai ɗan ƙira kwalbar Coca Cola da ɗan shan kalangu, ta ɗan dire ta ɗan baje. To a lokacin ne shedan zai ce masa menene amfanin kuɗinsa, ya rinka kai goro, ya rinka kai mari, in duk abin da zai kashe ya auro ta sai ya kashe ya auro ta. Ba kuma wai lallai ta yi ba ne haka kawai saboda ya ki sharan masallaci Allah ya hada shi da sharar kasuwa, ya zama da ya haɗu da matsala. Ko kuma idan ya tsare ɗan takara, ya tsare kansila, shedan ya zagayo ya ce masa to in ka kuskura ka bari ya faɗi Alhaji, kaga kayi abun kunya. Shi kuma ya ce to ko an ki ko an so sai ɗan takararsa na siyasa ya ci. Bai taimaki addini ba, ya ta kashe kuɗi kan ɗan takararsa na siyasa, in ba a yi sa'a ba kuma Allah ya kole koli da shi da jam'iyyar da ɗan takarar duka ya kwala su da ƙasa, kowa ya huta. Wannan ita ce babban matsalar take damun al'ummarmu. Idan kuka je kudancin Najeriya za ku ga duk da sun fi ba ilimin boko muhimmanci, amma akalla ilimin boko sun ɗauke shi da girma kuma suna wahala a kansa. Ba zan manta ba, akwai wani lauya cikin manyan lauyoyin Najeriya, nakan ba da misali da shi saboda musulmi ne. Lauya ne babba san, duk wata rigima da gwamnati da wata ƙasa yana iya tsuwa ya tsaya a kotun duniya ma. Akwai littafin da ya rubuta, a cikin littafin sai yake cewa ya sadaukar da littafin wa mahaifiyarsa. Yace saboda haffar tanya ta ɗauka, ta je gona ta yi barema ta yi kwadago saboda ta biya mashi kuɗin makaranta. Mace ta je ta yi kwadago saboda ta biya wa ɗanta kuɗin makaranta. Ƙarshe kuma ya samu damar yin karatun har ya zama in an ce ka ƙirga manyan lauyoyi a Najeriya guda uku fitattu da aka san su, dole sai ka sa shi a ciki. To mu a nan arewacin Najeriya muna da sakaci ta fuskar karatu. Mu ilimi kowane iri ba mu bashi muhimmanci ba, balantana ilimi irin na addini. Ƙara ƙara ma na boko, na addinin kan ba a damu da shi ba. Yanzu wannan makaranta ce ta Islamiyya, da za ka tambaya ka ce nawa ake biyan kuɗin makaranta a wata ko a tam, sai ka ji kuɗin bai taka kara ya karya ba. Dubu nawa ake biya a tam a wannan makarantar? Ko ba malaman makaranta kusa a cikin malaman? Malamin da ke karantarwa naira a bashi naira 2,000 a wata, da wanda ake ba 3,000. Inna lillahi wa inna ilaihi amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbi was sama'i zatir rajai. 2,000 malamin makaranta a wata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji. Kai iyaye, ba mu yi abin kunya ba. 2,000. To amma malami 2,000 a wata mai zai da in ta an bashi katin waya zai saya ya saka ya jira kuma zai wata mai zuwa koya zai. Don na san 2,000 katin waya da zai saka ya buga wa tsoho shi su gaisa kawai a wata 2,000 ba za ta ishe shi ba. To idan bai da mata yanzu in yi aure ya zai da matar? Sannan ka zo kana neman ya ta aure albashinka naira 2,000, anya zai yi garaje in baka kuwa? Kun gane sakaci? Kuma wannan abin da yake nuna maka shine iyaye in an sa kuɗin da ya kamata ba za su biya ba, sai dai yaran makarantar ta watse. Su ko malaman suna kishi, suna so su ji yaran sun iya karatu, yara su iya addini, ko zai mutu zai zauna ya ta ƙoƙari dai sai yaron ya koya. An yi adalci? Ba ya adalci ba. Yanzu yara suka hau kan mimbari ne suna karatun Qur'ani, ina magana tare da Alaramma, suna karanta Qur'ani mai girma qira'atan mutqanatan mujawwada. Yaron yana karatu sai ka ɗauka dan balarabe ne aka ɗauko daga ƙasar Saudiya ko Masar ko Iraki ko
Allahu akbar.
Sai ka tsaya ka leƙa, sai ka ga wani yaro ne baki, ba wai balarabe ba ne, da ƴan jamfasa da wando da ƴan hularsa hakan nan, amma sai fesa kira'a yake yi, muryar bakin har ya koma bakin balarabe, an yi wa bakin kwaskwarima da panel beating da wool balance da, amma duk da haka ba za a yi bai malamin da zai karantar da wannan ba. Wannan shine babban matsalar da take damu, rashin ɗaukan karatu ƴaƴanmu da muhimmanci. Wallahi inda mun san ƙimar Qur'ani da ƙimar karantarwa, inda za a koya wa ɗana irin wannan karatun, wallahi in fartanya zan ɗauka in je in yi noma a gonar wani a biya ni domin in zo in biya kuɗin makarantarsa, dole in zo in biya. Ku zagaya makarantun boko gano ake biya. Nazari ce zaka ga an buɗe, watakila malamin ma arne ne, mai makaranta arne ne, ka ji an sa kuɗi a tam naira 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, kuma iyayen yara suna biya. Akwai makarantar da zaka je ma in ka kai kuɗin makarantar ba za ta karɓa ba, sai dai ka je ka biya a banki, sannan ka ɗauko tela ka kawo makarantar. Saboda haka sai ka tashi ka je banki ka yi layi, ka zuba naira 9,000 ko 10,000 a akawun ɗin makaranta, ka karɓo tela ka kawo, sannan a shigar da lambar tela a jikin littafin makaranta, saboda kar wani ya ci musu kuɗi ma ba mai karɓan kuɗin a makarantar. A banki za ka biya kuɗin ya shiga direct a akawun. Idan wata ya zo a yi salari a biya malamai, kuma abin da za ka samu 'ya'yan musulmi ne ko musulman suna biya. Kamin ka ankara makarantar da aka fara da wasu 'yan shago, sai ga an sayi fili, sai ga an fara gini, sai ga an fara gina benaye. Kamin ka ankara makarantar ta yi ƙarfi. Wataƙila arnan ma daga Enugu ya taso ko daga Lagos ko daga Ibadan, ya zo ya tattara kuɗin ku ya cika wuri gasa iska ya tafi. Amma ga 'ya'yan ku inda za a karanta da su Alƙur'ani mai girma, kuma kun ki ku ɗauki matakan da ya kamata ku ɗauka. Wannan bala'i ne ko ba bala'i ba ne? Wannan idan ba mun gano wannan ba mun gyara, idan ba mun gano wannan ba mun gyara, to babu ran da Islam zai ci gaba, babu ran da ilimi zai yi kima, babu ran da ilimi zai yi daraja. Ku faɗa mu, malami ya yi karatu yana da qualification da ya kamata, ka ɗauko shi ka zo za ka aje shi ya karantar. A ƙa'ida in makarantar gwamnati ce zai karantar, nawa za a biya shi? Ai bai kamata ba. Ni na san makarantu na Ahlus sunna, makarantu na islamiyya. Kai ku ce Allahu akbar. Wallahi na san makarantu da yawa, kuma makarantu ne na islamiyya na Ahlus sunna. Malamin da ke karantar da Qur'ani a makarantar, ba malamin da zaka samu ana biyan shi yana karantar da Qur'ani ana biyan shi ƙasa da naira 15,000 a wata, babu shi. Ko makarantu ne na islamiyya, ba wani wuri ake samo kuɗin ba, an sa kuɗin makaranta ne. Kuma iyayen yara saboda suna kishi, idan abun yayi kaɗan za a kira mitin, iyayen yara su haɗu su ce makaranta ta ƙara kuɗin makaranta domin a ƙara riƙe malamai da kyau. In ba a riƙe su da kyau ba, ba za su samu natsuwa da kwanciyar hankalin da 'ya'yanmu za su yi karatu ba. Ya kamata a ce mafi ƙarancin abin da muke biyan malamanmu a makarantun islamiyya kar ya gaza naira 15,000. Akalla zai iya siya masa buhun shinkafa ɗaya da ɗan buhun saman bita da ɗan galan na manja da ɗan magi, sauran kuma ya ji da yadda zai iya samu, amma dai an ɗan tare masa wasu abubuwa. In matarsa ɗaya yaransa guda biyu, akalla zai iya riƙe su. Idan ba mun ɗauki wayannan matakan ba, babu yadda za a yi makarantunmu su ci gaba. Ƙur'ani mai girma, yara da kuke gani suna karatun Ƙur'anin nan, wallahi akwai musifu, akwai bala'o'i da yawa da Allah yakan shirya zai saukar wa al'umma. Idan ya ga yaran nan ƙanana da ake koya wa Ƙur'ani, Allah sai ya janye wannan bala'in, ya janye musifar, sai ya dawo da alkhairi a madadin sai ya saukar mana. Ku karanta ko da risala, Shehu Malami Kirawani ya ce karantar da yara ƙanana littafin Allah yana huce fushin Ubangiji. Duk yadda Ubangiji ya fushi da ku, zai sauko muku da bala'i. Idan ya ga akwai yara ƙanana ana karantar da su Alƙur'ani mai girma, Allah sai ya janye bala'i, sai ya sauko da alkhairi. Wannan ne dalilin da yasa nake mamakin gwamnatocinmu har yanzu ba su gane ya ake neman zaman lafiya a cikin ƙasa ba. Yanzu ga Najeriya ta rikice, ta dagule, ana nan kowa ya rude, ya rasa yadda za a yi. Gwamna yana cikin ɗakin shi bai iya bacci, minista yana tsoron ya fito kan hanya. Yanzu gwamnoni da ministoci ko taro ba su zuwa, sai gayyaci gwamna taro sau 10 ba zai iya zuwa ko sau ɗaya ba. Da an cewa ga bismillah ya ce na Boko Haram on the way out. Akwai mota a Kaduna ta ciko da jami'an tsaro, jami'an tsaro ne fa, kowa ga bindiga AK-47 ana muzurai. Sai wasu yara ta kadaru haka nan kawai suka samu albasa suka jefa suka sa cikin bakan leda, kawai suka hawo mashin suka zo da gudu, sai suka ɗauki wannan albasa a cikin bakan leda sai suka jefa cikin motar 'yan sanda.
Ɗan sanda, jami'in tsaro ko jami'in tsaro, ga bindiga AK-47, amma in ya daka tsalle daga cikin mota, idan ya dirko ya bulbula ya bulbula, in ya danna da gudu, ko Land Rover ba za ta iya kamo shi ba. Ƙasa ta rikice, ta dagule, ba tsaro. Ko ba haka ba ne? Duk inda ka je ka samu jami'in tsaro akan hanya, shi ma a firgice yake, yana kallon ka, kana kallon shi. In kuna so ƙasa ta zauna lafiya, ku taimaki Alƙur'ani mai girma, ku taimaki irin wayannan makarantu da ake karantar da Alƙur'ani mai girma. Idan yara suna karanta Qur'ani, Allah yakan huce ko yayi fushi da mu, zai saukar mana da bala'i, zai saukar da yunwa da talauci da fatara da karayar tattalin arziki da ainihin rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lafiya da bala'i da balbalin bala'i. In ya ga yara na karatun Qur'ani, sai Allah ya ce ya janye wannan bala'i, a sauko da rahama, a sauko da zaman lafiya, a sauko da wadata, a sauko da rufin asiri, a sauko da kwanciyar hankali. Kowa ya je ya nemi abinci ya ci halal, a zauna lafiya. To amma kun zauna babu ruwanku da irin wayannan makarantu. Duk budget da ake yi a jiha, an yi budget wa kiwon lafiya, an yi budget wa ilimi, amma iya makarantun boko, wayannan islamiyoyi, kun ki ku taimaka musu. Nan kuma ake karanta Qur'ani a samu zaman lafiya, ko ba nan ba ne? Idan kun ce ƙarya nake yi, dan me yasa in bala'i ya faru su ake nemo wace su yi addu'a zauna ƙasa ta zauna lafiya? Me ake cewa su karanta? In gaskiya ne, ku nemo malaman biology, ku ce ku ɗauko biology, ku wani textbook na biology a karanta Najeriya zauna. A kira malaman chemistry a ce su ɗauko wani littafi, ko a kira malaman turanci a ce ko a ɗauko Advanced Learner Dictionary a karanta, ƙasa ta zauna lafiya. Akwai wanda zai yi wannan? Me ake ce a karanta? To ashe kun san Qur'ani ne ke sa a zauna lafiya, kun ki ku taimaki Alqur'ani mai girma. Dan me Allah ba zai hada ku da bala'i ba? Abinda zai baka haushi ya kona maka rai, daga nan Najeriya za a yi gasar Qur'ani mai girma a ƙasar Saudiya. Yaranmu baƙaƙe su tafi ƙasa mai tsarki, a je a yi gasa, a yi musabaka ta ga arama sun yi musabaka ta karatun Qur'ani mai girma ta duniya a garin Jidda. Duk duniya an taru da farare da baƙaƙe da jajaye da koraye da wankan tarwaɗa da wankan karfasa da wankan kwado ban akwai. A category masu haddan izo 60 ya musu saitin hamma da gyaran kafireto, shi ya zo na ɗaya a duniya. Amma yanzu ba dan na faɗa ba, ba sani ba. Da a ƙwallo ne ya zo na ɗaya a duniya, da wata Jeep Prado ta miliyan 12 zai shigo cikin taron nan. Ko ba haka ake ba? Yan wasan Najeriya da suka ciwo ƙwallon duniya a zamanin General Abacha, me Najeriya bata musu ba? Shugaban ƙasa ya sa aka jera su a wayar tarho, sai da ya magana da kowa a waya. Shugaban ƙasa: "Wane, eh, na kalli match da aka yi, na ga yadda kai dribbling din wane ne wane ne, kai menene menene, kai ne ka fara scoring first goal. Saboda haka ƙasar Najeriya tana maka jinjina, ka zama ɗa mai kishin ƙasa, ka ɗaga darajar ƙasarka. Allah ya maka albarka, muna jira ka dawo, mun shirya maka party a Bila da reception wanda ba taɓa ganin irin shi ba. Mun tanada maka maƙudan kuɗi dala kaza, mun ce maka ka zaɓi duk garin da kake so a Najeriya, har da birnin tarayya Abuja, za mu gina maka ƙanƙararren gida inda za ka zauna domin ka ɗaga darajar Najeriya." Amma wanda zai je a gasar Qur'ani ya zo na ɗaya, ya ɗaga darajar Najeriya idanun musulman duniya, ya ɗaga darajar Najeriya a mala'ikun sama ta ɗaya, ya ɗaga darajar Najeriya a mala'ikun sama ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida da ta bakwai da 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 da. Wai shi wannan wanda ya ɗaga darajar Najeriya ba, shi aikin banza, wai shi bai yi ƙoƙari ba. Sai ka ga ya je ya dawo, ko local government ba za ta masa reception ba, ko ciya mana local government bai kai ya nuna farin ciki an samu ci gaba ba, balle gwamna, balle gwamnatin tarayya. Shi yasa muka ji daɗi, muka yi farin ciki da Allah ya haɗa Najeriya da matsala. Duk sanda aka yi bol sai a sha Najeriya. Ko ba haka ake zuba? Kullum da an ji an yi, sai ka ji ana ba da sanarwa an buga ƙwallo tsakanin Najeriya da ƙasar Ghana, an ci Najeriya 4 ba ko 1, gwamnatin tarayya ta fusata, ta kori coach. Nake matsiyaci, dama Allah ya da korasa, ku bata mana lokaci ku sallame ba. Ku je ku bincika ku ji coach nawa ake biyan coach a Najeriya, nawa ake biyan coach, signing fees na coach nawa ne. Idan ka ji kuɗin da ake biyan coach guda ɗaya, duk limaman juma'a da suke jihar Niger ba sa samun abin da coach guda ɗaya ke samu na ƙwallo. Haka fa kawai zai zo da ɗan gajeren wandonsa da FJC ɗin shi, yana wani tsalle-tsallen banza da wofi, yana ai gaba ai baya. Wai amma shine babban mutum, shine mutum mai daraja. Dan me Allah ba zai saukar da bala'i a Najeriya ba? Dan me kun wulaƙanta Qur'ani Allah zai baku ku zauna lafiya? Dan me kun ce Qur'ani bai da kima? Kun mai da Qur'ani sai ka ce fire brigade, sai ka ce kwana kwana. Ba ku ba Qur'ani kima da ya kamata ku bashi ba. Amfanin Qur'ani kawai in bala'i ya zo a ce a tara maluma a yi addu'a ƙasa ta zauna lafiya, a karanta Qur'ani.
Wai shi abin da yake so ƙasa ta zauna lafiya, ci gaba da iskanci, ya ci gaba da sace kuɗin su, ko yana zina da ƴaƴanku, yana shegantaka. Ba wai damuwarsa mai Allah yake so a yi, menene annabi yake so a yi domin ƙasa ta gyaru ta zauna lafiya ba. Saboda haka ya ku gwamnatoci, ku tabbatar da kun taimaka irin waɗannan makarantu. Yanzu lancin ne ake na wannan makaranta, ya kamata a ce honorable chairman na local government muna tare da shi a wannan wurin. Ya kamata a ce vice chairman muna tare, ko ba musulmai ba ne? Ba ku an samu ba. Ya kamata a ce suna nan ko bai kamata a ce suna nan ba? Ya kamata duk wani SA, wani PA, wani dan majalisa, wani waye da ke bidda mu gansu a irin wannan taron. Su ce ana taron Qur'ani mai girma, ko da yake ban sani ba, wataƙila ku ne ba ku gayyata su. Amma sun zo? Wannan ita ce matsalar take faruwa. Yaushe kana so Allah ya taimake ka, kana so Allah ya sa albarka a mulkinka, kuma ka ce ba ruwanka da littafin Allah. Duk sanda za a haka Qur'ani kai shikenan permanent absentee. In yau kana da taro, to gobe da aka me yasa baka zo ba? In saboda taro ne, me yasa baka zo na shekaran jiya ba? Me yasa baka zo na watan da ya wuce ba? Me yasa? Kai kullum ba ran da kake da aikin yi sai ran da za a yi taron Allah. Kuma ku ce kuna so Allah ya saukar wa ƙasa albarka? Ku ce kuna so Allah ya ba da damuna mai albarka? Ku ce kuna so Allah ya zaunar da Najeriya lafiya? Kai, Najeriya wa halicce ta? Waye ya halicci Najeriya? Ai Najeriya akwai ministan yayin filaye da safiyo ko? Shi ya halicci ƙasar? Ko sai da Allah ya halicce ta sannan ya zo ya yanka? In an rasa ruwan sama, babu da ministan ruwa da albarkatun ƙasa? In an rasa ruwan sama, an taɓa zuwa kashe to honorable minister, an samu matsala, ba ruwan sama, ya kamata ka ɗauki mataki ruwa ya sauko. An taɓa zuwa? Wajen wa ake zuwa? To dan me ba za ku bi Allah ba? Sai dai ku ci arzikin Allah ku ta iya shege. Allah ya saukar da ruwa akan ƙasarsa ya tsirar da tsiro, ba ku san sanda Allah ya tsirar da shi ba. Kai sai shinkafa ta zama rabi, an dafa, an zuba a kula, ga faranti an aje a dining table, ga tuma ƙasa, ga faro ko ragolis ko eba ko suwan ko mai iyali ko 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 ko. Sai a lokacin da kawai zaka zo ka baje ka cika kundunka, kuma ka ce Allah nan ba za ka bi shi ba, kuma ka ce kana so ka zauna lafiya. Ta ina za ka zauna lafiya? Ya ku bayin Allah, ku tashi tsaye, irin wayannan makarantu masu albarka ku rinka taimaka musu, ku rinka taimakawa. Ya za mu yi wayannan ɗalibai karatun da suka fara mu ga karatun ya ɗore? Daraja ta gama zama daraja a ce ka haddace Qur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bi qari'il Qur'ani yawm al-qiyama fa yuqalu lahu iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilaka inda akhir ayatin taqra'uha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in kiyama ta tsaya za a zo da makarancin Qur'ani mai girma. Allah ya ce masa ka karanta, duk ayar da ka ja za ta zama matakala, za ta zama step, sai ka taka ka hau. In ka ja ta gaba sai ta ƙara zama matakala, sai ka taka ka hau. In ka ja ta gaba ta ƙara zama next step, ka taka ka hau. Allah ya ce haka za ka yi ta hawa har sai ayoyin da ka haddace sun ƙare. Gidanka yana inda aya ta ƙarshe wacce ka haddace. Shi yasa in ka haddace izo 5 kana ja kana hawa har sai ka je izo 5, to hadda ka ta ƙare, nan za a ce to gidanka dakata a wurin. Wanda ya haddace izo 10 kana zuwa sai ma uba take. In ga ce ya ce 5 ka haddace, ni na dage na haddace 10, jira mu mun yi gaba, likafa ta yi gaba gaba, carry on, carry on. Wanda ya haddace 10 in mai 20 ya zo sai ya wuce shi. In ka haddace Qur'ani izo 60 a aljanna ba a wuce ka, sai dai a iso inda kake. Ku tsaya ku taimaki yara su yi karatu. Kai ma ka rinka yi, kuma ka rinka sa yaro yi. Ba sai an je aya ka girgiza kai ka ce Qur'ani jeji ne, jeji, jeji, jeji. Ba wani jeji, kai kake karatu. Qur'ani fili ne, sararin subhana. Ga yara ƙanana suna nutso, suna linkaya, suna browsing.
Allahu Akbar.
Sai kai ka zauna ba karatu, ai magana ka ce Qur'ani daji ne. Dajin gidan wa? Za a ce karanta ka hau, ka karanta kamar da ka kasance kana karantawa a cikin duniya. Shi yasa sai kiyama ta tsaya ku gane makarantar Qur'ani manya manya ne. Kai ɗanka ya haddace karatu, ya haddace Alqur'ani mai girma, in kiyama ta tsaya sai Allah ya baka darajar da kowa sai ya yi sha'awarka. In kiyama ta tsaya za a zo da baban mahaddacin Alqur'ani mai girma, Allah ya ce ku kawo alkyabba ta haske ku sa masa. Mala'iku za su ɗauko ta alkyabba ta haske daga aljanna su sa mashi. Allah ya ce ku ɗauko wani kambe na zinari ku sa masa aka. Za su ɗauko wani kambe na zinari, zinarin na walƙiya. Da za a kawo kamben nan duniya, hasken rana da hasken wata zai dishe gaba ɗaya saboda hasken shi.
Fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli hali mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama zannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi wa safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa lahum biha ja'a al-qur'anu mufassila. Makarancin Qur'ani za a zo da babansa da mahaifiyarsa, a sa musu alkabba ta haske, a sa musu kambe na zinari a filin kiyama. Wata sarauta ta musamman za a ba su a filin kiyama kamin a kai su aljanna. Baban wa? Alarama mahaddacin Qur'ani. Da mahaifiyar wa? Mahaddacin Alqur'ani mai girma. A uban ne ya haddar? Shi ba uban ba shi ya haddar ba, ko shi yayi? Ita uwar ita ta haddar? Ita wata kila haddata ba ta wuce izo 3 ba, amma ta samu ɗaukaka, ta samu daraja. Albarkacin wa? Albarkacin kaza. A ba kadangare ba, kadangaru guda biyu. Idan wannan daraja za a ba baban mahaddacin Qur'ani a lahira, to shi mahaddacin Qur'ani wace daraja Allah zai bashi? Saboda haka ya ku bayin Allah, ku tashi tsaye, duk gudunmuwar da za ku bayar ku bayar. Ina ba da shawara a kira mitin na iyayen yara, duk wanda ke da ɗa a makaranta a bashi rubutacce takarda. Ku kuma iyaye in an gayyace ku irin wannan taro, ku ji tsoron Allah ku rinka zuwa. In ba kwa zuwa ana tattaunawa, ba yadda za a iya ciyar da makaranta gaba. Yanzu ana maganar filaye ne za a saya a makarantar, wataƙila ka samu ɗalibi ya kai 100 a cikin makarantar, ta ma cika kenan sama da ɗalibi 100 ma wataƙila, ɗalibai ɗaruruwa. Wayannan ɗaliban kawai kowane uban yaro da za su taru su ɗora kansu haraji, kowane uban yaro ya ce zan ba da gudunmuwar naira 2,000. Idan akwai ɗalibai guda 500 a cikin makarantar, 2,000 sau 500 ya zama nawa? 2,000 sau 500 naira miliyan 1. Za ta iya sayan filin ko ba za ta iya sayan filin ba? Kenan babban matsalar mu shine ba mu gane ya za mu taimaki kanmu da kanmu ba. Abu ne da in mun haɗu za mu iya yi. A kira mitin na iyayen yara, kowane uba a samu littafi. Abin da muke so ka mana alƙawari, ba magana kuɗin makaranta ake ba yanzu, wace gudunmuwa za ka ba mu domin makarantar nan ta samu nasara ga abin da muka sa gaba. Kowane uban yaro ya faɗi abin da zai bayar, ku rubuta. Bayan ku rubuta wannan, ku dubi ƴan uwa da ake da su a cikin gari. Kowane masallaci, ai makarantar idan Allah madaukin sarki ya sa mata albarka, albarkar da Allah zai saukar ba garin Bidda kaɗai ba, duk jihar Niger ma sai ta samu. Wane ne zai ba Allah rance, ya ba Allah gudunmuwa? A samu waɗanda za su rinka ba da tallafi da gudunmuwa na ya za a gudanar da makaranta. Kowa ku rubuta. In mutum ya ce na muku alƙawari duk wata zan iya ba da gudunmuwa ta naira 200, naira 200 da za a iya, sai ku ɗauka ku rubuta naira 200. In kuka samu mutum 100 sun muku alƙawarin naira 200, idan kuka haɗa sai ku kuɗin wajen naira 20,000 ne. Idan za ku samu wannan naira 20,000 a kowane wata da kuɗin makaranta da aka karɓa, in kuka haɗa da wannan za ku iya ƙara salarin malamai kuma a samu inganci. Wani zai ce na yi alƙawarin zan ba da naira 500, in aka samu mutum 50 za su ba da naira 500 biyar, idan ka haɗa kuɗin sai ga ya kai wajen naira 25,000. In an samu mutum 10 suka ce za mu ba da naira 1,000 a kowane wata, za a samu 10,000. Wannan da haka wuraren da suka ci gaba suke riƙe da makarantunsu. Matsalar makaranta ba matsala ce ta ina da ɗa ko bana da ɗa a wurin ba, ko kana da ɗa ko baka da ɗa, in an yi maganar makaranta to ka samu gudunmuwa sadakatun jariya da za ka saka a ciki, sai Allah ya rufa maka asiri ya sa wa 'ya'yanka albarka. Yawanci mawadata za ku ga 'ya'yansu sun fi kowa lalacewa, ko ba haka ba ne? Da yawanci 'yan honorable honorable ɗin nan, sai ga mutum gashi da kuɗi amma yana sha'awar 'ya'yan talakawa. Dan talaka yana sa jamfa ga hula ga karatun Qur'ani ga zuwa masallaci, shi ko bai sa ba sai a bashi niga da man da zigi da jagaju da bob siriri. Kun san me yake jawo haka? Ku ce ba ruwanku da 'ya'yan talakawa sai 'ya'yanku. To Allah sai ya ce shi ko bai san 'ya'yan naku ya ga yadda za yi. Idan zaka ba da gudunmawa za a raya 'ya'yan talakawa, wallahi 'ya'yanka ko baka ɗauki mataki a kansu ba Allah zai maka tarbiyyar su. Wallahi na san wani mai kuɗi a Gombe, yana nan da rai bai mutu ba, ana ce masa Alhaji Ibrahim Zamfara, yana nan da rai. Shi tun da ya tashi yana neman kuɗi, ya ce shi dukiyarsa abin da yake so ya taimaka da ita Qur'ani mai girma. Ya gina wata makaranta wacce ake cewa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Memorial School, tana nan cikin garin Gombe, yanzu haka ana karatu. Akwai primary school har sai ta kai matsayin junior. Bayan ya gama da wannan sai ce bari zai zo ya buɗe makaranta ɓangaren hadda Alƙur'ani mai girma. Ɗan kasuwa ne, ya ɗebi malamai alaramomi, ya sa musu albashin da gwamnati ba ta iya sawa malamanta albashin da ya sawa malaman makaranta a wancan lokaci. Ya ce amma ɓangaren Ƙur'ani ba mai karantarwa a wurin sai hafizi. In ka zo za a ɗauke karantar Ƙur'ani babu ruwansu da kana da certificate ko baka da shi, Zauna alarammomi su saurara. Idan ka sheko tilawa tilawa, aka shiga da kai Bakara ka fita lafiya, aka shiga Ali Imran ka fito, aka dulmiya da kai Tauba ka tsallake, aka kai ka Yunusa ka sha, aka shiga da kai Ra'adi, aka furmutsa Isra'i, aka je Hajji, aka dawo Tagabun, aka shiga, aka kutsa, aka ji ka lafiya kalau, sai ce a samu albashin mai digiri, digiri ya samu lafiya kalau, baka da matsala. Haka ya ɗabi duk malaman makarantar. Ƴaƴan talakawa ya ce a kawo su zo su yi karatu, shi ke biyan albashi, yaro bare biya ko naira ɗaya ba. Ya riƙe makarantar tsawon shekaru kamin a yadda ya yadda mutane su rinka ba da gudunmuwa. Nan ma iyayen yara da suka ce wallahi ba su yadda shi kaɗai rinka kwashe ladan ba, sai sun ba da tasu gudunmuwa. Suka ce yanzu kana da rai, nan kana iya mutuwa, muna so ko ka mutu kar aikin ya tsaya, muna so mu shigo ciki. Wallahi zuwa yanzu ban san iya yaran da suka haddace Alkur'ani mai girma ba. Ko ba jami'a da zaka je Najeriya ba ga ɗaliban makaranta a wurin ba. Idan ka je jami'a Islamiyya, in ka je Masar, idan ka je Sudan, duk ƙasashen nan inda ka je, in ka je jami'a Islamiyya ta Nijar, duk inda ka je sai ka samu ɗaliban makarantar. Da ya ƙarshe sai ce zai bullo da wani tsari na boarding, ya sayo gadaje da katifu, a yi jarabawa, yaran da suka fi kowa hazaƙa Qur'ani mai girma za a mai da su boarding a cikin makarantar. Ya ɗauki nauyin cin su da shan su da komi nasu a makarantar. Yaro ya sha farfesun kaza da shayi mai kauri, da rana a kawo masa dafa duka da chips, da rana omelette da meat grill da shish kebab da white rice with salad da abun mamaki. Cikin lokaci kankani sai ga yara ƙanana ɗan mata duk suna ta haddace Qur'ani mai girma. Duk da yanzu jama'a sun karɓa, suke ɗaukar nauyin aikin, amma ya asasa alkhairi ko bai asasa alkhairi ba? To wallahi ya zuwa yanzu ban san yawan ƴaƴansa da suka haddace Qur'ani ba. Ya tarbiyanci ƴaƴan mutane, shi kuma Allah ya riƙe masa ƴaƴan wa? Allah ya ce kai kuma naka ban mu. Ubangiji ya ba ƴaƴan tarbiya, suna nan mahaddatan Qur'ani. Duk wanda ka jawo a cikin gidan kace bismillah, in ya fara sheka maka aya sai ka rasa inda zaka tashi. Da a ce ƴan kasuwa da ƴan siyasa mu kuna yin irin wayannan ayyukan alkhairi, da Allah ya sa zuri'ar ku albarka. To amma kun tsaya ba ruwanku da ƴaƴan talakawa, kun ce sai ƴaƴanku. Ramin kura daga ke sai ƴaƴanki. Wannan shine yake haifar da matsala. Ya ku bayin Allah, na san taro ne a nan gurin wanda za a nemi gudunmuwa. Ina addu'a Allah ya ba da ikon a samu abin da za a ainihin wato biya wa'annan filaye. Ya ku bayin Allah, duk wanda ya zo wannan taro, matuƙar ya zo da wani abu a cikin aljihun shi, ku cire ku ba da gudunmuwa. Jiya mun nemi gudunmuwa da daddare, an samu bayin Allah sun ba da gudunmuwa a wa'azi da aka yi da dare. Ko ka bayar jiya, ƙara badawa yau in kana da hali, kaga kai kuma Allah madaukin sarki me zai baka. Sadaka ba taɓa kawo talauci ba. Daga sanda ka koyi taimakon addini da kuɗi, kai kuma ka bari kaga Allah me zai maka. Ni na karanta wannan, na gan shi aikace. Ban taba cire kuɗi na naira ta ɗaya na taimaki addini da ita ba. Wallahi sai na ga Allah ya turo min wasu nairori da ban ma san kansu ba. In suka zo in ce ya Allah, wannan na san ya karamar boce ce da zan fara sa hannu in karɓa, babbar boce sai an je lahira. Daga sanda ka koyi infaki, zaka iya cire kuɗinka ka ba addini. To shi kuma Allah ya maka alƙawari zai ɗauka ya baka. Yara da suke karatu da sun karanta ayoyi da suke magana akan wannan. Kar ka yadda a zo taron addini kana da halin ba da gudunmuwa, wani ya bayar kai baka bayar ba, kai asarar da baka san ƙarshen ta ba. Kuma wannan kuɗin da ke aljunka, ko ka taimaki addini ko baka taimaki addini ba, sai ka kashe. Haka dai ko ba haka ba ne? Saboda haka ya ku bayin Allah, wayanda suke da hali masu ƙarfi su ba da gudunmuwarsu gwargwadon halin su, gwargwadon ƙarfin da Allah ya ba su. Giwa in ta zo da gudu ta samu bishiya ta ture, ta yi aiki. Zomo da ba zai iya tura bishiya ba, in ya zo da gudu ya samu wata tafasa ko wani majamfari ya ture, shi ma ya yi ƙoƙari ko bai yi ƙoƙari ba? Abin da ake buƙata a musulunci, kowa a cikinmu ya ga akwai gudunmuwa da ya ɗauka ya bayar. Wallahi ba inda za ku sa jari, jari mai albarka, kamar ku sa jari a irin waɗannan makarantun. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malamai, ku ƙara jajircewa kamar yadda kuke yi don Allah, ku ci gaba da yi don Allah. Kada ku yi saboda duniya, ku yi ta yi don Allah. Shi Allah yana da hanyoyi da yawa da zai taimake ku. Duk ƙarancin albashin da ake biyan ku, ku daure ku riƙe, ku ci gaba da karantar da waɗannan yaran. Allah falalarsa da yawa, ƙofofinsa da yawa. Da yardar Ubangiji sai kun ga Allah ya buɗe muku ƙofofi na alkhairi ta wuraren da ba ku tsammani. Allah zai buɗe muku ƙofofi na alkhairi ta wuraren da ba ku tsammani, zai rufa muku asiri duniya da lahira. Ku dai ku riƙe wannan karantarwa, ku ci gaba da karantar da littafin Allah. Kai rukun man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Ina addu'a Allah ya sa muku albarka, ya sa wa zuri'ar ku albarka. Wannan aiki da kuke yi na addini na karantar da 'ya'yan jama'a alqur'ani mai girma, Allah ya sa ya zama sanadiyar ɗaukakar ku duniya da lahira. Allah ya sa wato ya zama sanadiyar tafiya ku aljanna a ranar tashin alkiyama. Sannan ku sa ido sosai akan tarbiyyar 'yan mata. Mata musamman 'yan mata, ba karatu kare yake ba su ba. Bayan karatu sai an haɗa musu da me? Sai an haɗa musu da tarbiyya. Akwai matsala da yawa.
In ba haka ba sai ku rinka yin shuka makwarwa tana tonewa. Akwai gayu suna nan cikin gari, su Baba da su Man da su Bob Siriri suna nan, ba su da aikin yi banda ɓata 'ya'yan mutane. Dole sai kun ɗauki mataki. Bayan kayi an Amirul Muminina, kayi muqarrar tauhid wa fiqh wa tajawid, to kuma ka samu lokacin da za ka karantar da su hatsarin gaye da matsalar gaye. Gaye is a problem, wato gaye matsala ne, gaye is a mishkila. Idan ba haka ba zai zama sai ka gama karantarwa kai ta shan wahala. Ƙarshe gayu lokaci ɗaya. Gaye in zai je wajen yarinya, in yarinya ta damu da addini ba dan iska yake zuwa mata ba, zai yaudare ta shi ma da addini ne. Jamfa zai sa da dogon wando ya samu aron hula ya saka, har ma ya dan samu arba'una hadisi ya karɓo aro ya riƙe. In ya je yana magana da ita yana bubudewa, matsiyaci bai ma san kan littafin ba balle karafin shi. In ta ce ya kai ma kana karatu ne, ce ai lokaci ya canza yanzu, yanzu bayan boko dole kai Arabic, you must combine the two, you must combine and combine. Ita kuma sai ka ɗauka da gaske ne. Kuma in tana can tsaye ya san tana zuwa islamiyya, daga nesa zai tsaya, ba zai matso kusa da ita ba. Amma wannan fa ƙarfe 9 na dare kenan, 9:30 matsiyaci one step forward sai ƙara matsawa gaba. 10 kamin 11 na dare an koma firar nan da ake cewa no gap, ya matsaye mutane jikin katanga. Sai Rabiu da wala sun taba samu wani gaya ya matsa wata yarinya jikin katanga, suka haska shi da toshila, suka ce kai me kake mata? Yace billahi lazi wa'azi nake mata. Kaji matsalar gaya, wa'azi yake mata, shi ba shi yake buƙata mashi wa'azi. Gaye matsala ne. Akwai wani malami nakan yawan ba da misali da shi a Gombe, yana karantar da ɗaliban islamiyya haka. To ɗaliban su ya faɗa musu hatsarin gayu da yadda za su yi maganin gayen ya zo. Wasu tambayoyi na addini yake koya musu, ya ce duk gayen ya zo fira wajen ki rinka masa wannan tambaya. Sai da haka da gaye ya zo ya shiga uku, an rinka masa tambaya kenan. Ran nan wasu gayu guda biyu suka je wajen ɗaya daga cikin ɗalibansa, ya zauna ya fara mata ƙarya, ana wani kaɗa takalmi, yana ba ta labarin Burkina Faso da Equatorial Guinea, kuma bai taɓa barin jihar Gombe ba, matsayaci. Can ya fara zuwa mata ƙarya, ta ce kai dakata, bari in shiga cikin gida in ɗauko Izziya, akwai tambayar da nake so na maka. Ga ya ce Izziya? Ta ce ya ce to ta tashi ta shiga cikin gida. Kafin ta fito su biyu da sai dai kalli ɗaya, ya ce ya kai baba, ka san Izziya, Izziyan nan kuwa? Baba ya ce a ban san ta ba, amma ai ba matsala, in kyakkyawa ce kaga tunda kana neman wannan ni kuma sai in neme ta. Shi bai san Izziya sunan littafi ba ne, ya ɗauka sunan wata yarinya ce. Ya ce kai saurara, Iziyar ai ba sunan yarinya ba ne, sunan littafi ne, kuma da larabci aka rubuta littafin. Ya ce da larabci? Ya ce ƙwarai. Ya ce kai baba in ba mu shawara? Ya ce eh ba mu shawara. Ya ce billahi lazi kamin ta fito mu buɗa nan ba wurin kyastawa mu ba ne. Kamin ta fito matsiyata guda biyu sun cika rigar su iska sosai inda dare musu. To ku ɗauki mataki wajen ba ɗaliban ku ƴan mata tarbiyya, in ba haka ba sai kun gama wahala akan ta, wani miga ya je ya bushe mata ƙwaƙwalwa ya lalata ta, duk aikin da kuka yi zama aikin banza. Allah ka gafarta mana ƴaƴanmu, Allah ka kare mana tarbiyyar su. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Da wayannan kalmomi muke ainihin wato kaddamar da wannan gidauniya, sai a fara gabatar da masu ba da gudunmuwa kamar yadda na ambata jiya, yadda muka bayar jiya yau ma za mu ƙara, ko ba za mu ƙara ba? Ko ba ma so mu Allah ya ƙara mana? A takbir, a takbir. Jiya da taro da sisi da aka nemi taimako a filin wazi, an tara naira 140,295. Na'am, yau kuma za mu ga menene za a tara da ƙarfin Allah. Allah ta'ala ya samu dace. Kuma kamar yadda na faɗa jiya, yau ma ni zan fara. Na ga rijalu suna kana sa hannu aljihu. Ka'ida an zo ba da gudunmuwa ni ne zan fara badawa. Na'am, wannan shine filin da ake so a saya. Sannan ga ɗaya ta wancan gefe. Allah ka ba mu ikon sayan waɗannan filaye. Su ma masu filayen da suka amince za su sayarwa makaranta, Allah ya saka musu da alkhairi. Su muna fatan Allah ya ba su fili a gidan aljanna. Duk wanda ya ba da gudunmuwa wajen wannan aiki, muna fata Allah ya gina masa gida a aljanna. Dan mai gauta, na ga kana ƙoƙari jefa kuɗi a hula dan agaji. Ko ka bayar, ni ne na fara bayarwa, Allah ya yarda. Abin da nake so idan an je lahira Allah ya ce to Muhammadu Kabiru kai ka fara badawa. Kai a takbir.
Allahu akbar.
A takbir.
Allahu akbar.
Limamin masallacin Juma'a na garin Bidda, babban limamin masallacin Juma'a na garin Bidda, yanzu mun kai masa ziyara, ya ba da gudunmuwarsa ta kuɗi naira 5,000 shi ma a wajen wannan aiki da za a yi. To in liman ya kawo gudunmuwa, to waye saura? Liman zai ba da gudunmuwa, kai ma muka ce baka kawo taka ba.
Liman ya ba da gudunmuwa. Ina agaji? Sai da hularka ka sa gudunmuwarka a ciki sannan ka karɓi tawo. Yawa kwakwalo ka. Ya ba da ɗazu zai sake ƙara ko? To ya sake ƙarawa. Ko shi ya fara sawa? Eh, daga ta an ƙara sa na Alaramma. Wannan na Alaramma ne. Kowa ya ba da gudunmuwarsa, babu wanda muka ɗaukewa. Ina yan agaji? Yan agaji ku zagaya ko ina ku karɓi gudunmuwa. Da yardar Allah muna so sai mun haɗa kuɗin wayannan filaye da yardar Ubangiji. Kai ku ce Allahu Akbar. Menene sunansa? Alhaji Ismaila. Alhaji Ismaila na nan Bajigi ya ba da gudunmuwa naira 10,000. Allah ka sa masa albarka, Allah ka sa albarka wa zuri'arsa. Abin da ya bayar Allah ka yauƙaƙa shi, abin da ya bari Allah ka tsare ka sa masa albarka. Na'am. Alhaji Sarki Alhassan ya ba da naira 5,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Abubakar Aliyu mai biredi ya ba da gudunmuwar naira 10,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Haruna zai isar da sako Alhaji Abdullahi Banashi. Shi ma jiya muna tare da shi a filin wazi ko? Na'am.
Kamar da bayani ya gabata, a taƙaice dai Alhaji ya taɓa da samu zuwa wurin Allah wa jama'a bayani kuma sai haƙuri, kuma yana fatan Allah ya ɗauka musulunci da musulmai. Saboda haka bai samu zuwa ba, amma saboda sai da aka bar zuwa Abuja, saboda haka to Allah ya taimaka da dukkan.
Allahu akbar. Alhaji Abdullahi Banaci ya ba da gudunmuwa ta naira 50,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka ƙara wa zuri'arsa albarka. Ya ku bayin Allah, kowa ya ba da gudunmuwarsa. Karka yadda ka zo wurin nan kana da abin da zaka iya ba da sadaka, a tashi baka ba da ba, to kai ya zama an maka an ciwawa an watse. Yi ƙoƙari kai ka cire wani abu ka bayar, kai kuma ka jira ka ga menene Allah zai maka. Ba zan manta ba, mun taba zuwa wa'azi na gidauniyar da'awa da alarama a jihar Katsina. Ranar na ga abun ban mamaki, irin yadda na ga mutane suka rinka ba da gudunmuwa, abin ya ban mamaki. Mata suka rinka aiko da gudunmuwa. Akwai wanda ya rasa abin da zai bare, dan na da gudu ya je gida ya ɗauko talabijin ɗinsa da yake kallon labarai ya kawo, ya ce maganar labarun duniya ya kare daga yau, ga wannan mu haɗu da shi a lahira. Na ga wayanda suka cire takalman su ba su zo da koko ba, suka ba da takalmin da ke kafa su suka koma gida da kafa. Na ga wanda ya ba da gudunmuwar tocilansa da ya zo da ita. Rigunan sanyi sai da aka tara ya kai buhu 3, ana tsananin sanyi. Mutum bai da koko ba, an yi caji an yi cajin ya kabara sai ya cire rigarsa ta sanyi ya ce ya bar fi sabilillahi. Kai na ga wani abin da ya ban mamaki a rana, wani bai da lafiya, ya je asibiti, likita ya duba shi ya rubuta mai magunguna, ya je ya sayo magungunan sai biyo ta filin wa'azi. Aka yi wa'azi ga gidauniyar da'awa an buɗe, aka yi caji aka yi caji, ya laluba bai da kokobo sai ya fashe da kuka. Magungunan da ya sayo din bai da lafiya sai ya ce ya ba da su fi sabilillahi. Kuma kun san wani abu ban mamaki? Wallahi cikin daren Allah ya warkar da shi, ba maganin da ya sha kuma ya koma garari a garau ya miki. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku taimaki addini, ba za ku ji kunya ba, ba za ku tsorata ba duniya da lahira. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da wayannan takaitattun kalmomi nake cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ya Allah zai musu yi sai aiki da wa'azi Allah rama.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Fasil mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa malam da alheri. Amin.
Godiya ga daga malam, Allah ya saka da alheri. A ga aka ce an zo fi sabilillah, an zo a gidan mutane, an zo fi sabilillah. Kuma ya tsaya inda yake, kowa ya tsaya inda yake, kowa ya tsaya inda yake, kowa ya tsaya inda yake. Alhaji Musa ya dawo, Alhaji Musa akwai ya kawo Allah ya saka da alheri.
Ya inda yake ya ba da taimakon da kowa ya tsaya inda yake, kowa ya tsaya inda yake, kowa ya tsaya inda yake. Jama'a, an zo taimako. Jama'a, a ji an yi mana kallon kasuwa, wato faifai na bidiyo. Allah ga sunan na waƙoƙi iri daban-daban. Allah ya saka da rai. Eh? To, akwai na yau ma, akwai na jiya ma, akwai kuma na yau. Jama'a, kowa ya tsaya inda yake, kowa ya rabu da malam, kada a je a damu malam. Kowa ya tsaya inda yake. Jama'a, kowa ya tsaya inda yake, kowa ya tsaya inda yake. Allah ta ga da rai. Jama'a, ne wanda ya kula ka a bayan an zo, a bayan an zo, a bayan an zo, a bayan an zo, a bayan, a bayan ya jama'a, a bayan. To saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. A haka an yi wani Allah ta ga da rai ya ba da dubu ɗaya. To jama'a, za mu sallami malam, ko malam na da tafiya mai kyau. Allah ya kai malam lafiya, Allah ya kai malam lafiya, Allah ya kai malam lafiya, Allah ya saukar da malam lafiya. Jama'a, kowa ya yi haƙuri ya zauna yadda yake, a ba malam wuri ya je ya shiga masa. Don Allah ku yi haƙuri, don Allah ku yi haƙuri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ɗan aka ji a raka malam.